Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce babu wani wa'adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran. Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun ƙaddamar da bincike kan hare-haren da ake kaiwa na kyamar baƙi a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A Najeriya, masu raji na nuna damuwa kan tsadar takardun neman tsayawa takarar mukamai da jam'iyyar APC mai mulki ta sanya, da cewa hakan na da illa ga dimokuraɗiyya kuma zai haɓaka cin hanci da rashawa.
Waɗanda yake dace a ce sun ƙware, suna da kishin ƙasa, fahimta da kuma tausayi da kuma yi wa al'umma aiki, ba za su samu damar shiga wannan takara ba.
A'a, nawa ne kuɗin da aka saka? Za ka ga kuɗaɗen nan ba su taka kara sun karya ba.
Daga jamhuriyar Nijar za a ji yadda matasa ke rungumar sana'ar noma don tsira da kai.
Waɗanda sun ka gano gwamnati ba ta da dama ta ɗauke su aiki, sun koma inda za su yi aiki har su koma su ma su ɗauki wani cikin wasu cikin gonakinsu.
To za a ji waɗannan da masu rahotannin a cikin shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Fadar gwamnatin Amurka ta ce babu wani wa'adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran yarjejeniyar da Donald Trump ya tsawaita ranar Talata da daddare. Sakatariyar yaɗa labaran fadar Karoline Leavitt ta gaya wa manema labarai cewa shugaba Trump zai yanke shawara kan lokacin da za a ƙare yaƙin. Haka kuma ta kafe cewa datse tashoshin jiragen ruwa da na Iran da Amurka ta yi na samun nasara ta hanyar yi wa tattalin arzikin Iran ɗin abin da ta kira ƙanshin mutuwa.
The United States is hoping that its blockade of the
Wakiliyar BBC ta ce Amurka na fata na ganin datsewar da ta yi wa mashigar Hormuz ta sa tattalin arzikin Iran ya jigata, yadda hakan zai sa Iran ɗin ta je tebur ta sake koma teburin tattaunawar. Shugaban ƙasar Iran ɗaya ma wato Masoud Pezeshkian ya bayyana wannan datsewa a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka haifar da tarnaƙi ga tattaunawar zaman lafiya. Ya ce ƙasarsa a shirye take ta tattauna, amma ya zargi Amurka da kalamai na munafurci da ba sa ƙarewa. Ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon ta ce babban jami'i farar hula na rundunar sojin ruwa ta Amurka John Phelan ya bar aikin.
No explanation was given for his
Wakilin BBC ya ce babu dai wani bayani takamaimai da aka bayar dangane da barin aikin nasa haka kwatsam. Mr. Phelan dai bai taɓa aikin soji na Amurka ba kafin Donald Trump ya naɗa shi a matsayin sakatare a rundunar sojin ruwan. Shi dai ya kasance babban mai bayar da tallafi ga yaƙin neman zaɓen Trump. Mataimakin sa Kawo, wanda ya shafe gomman shekaru a aikin sojin ruwa, zai karɓi mukamin a matsayin sakataren riƙon ƙwarya. Manyan jagororin soji da dama sun bar gwamnatin Trump a watannin nan. Firaministan Lebanon wato Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi bayan an sake kashe wata 'yar jarida 'yan Lebanon a kudancin ƙasar. Wani harin Isra'ila ta sama ne ya samu Amal Khalil a lokacin da take aka ce tana ƙoƙarin tsira a wani gida. Jami'an Lebanon sun ce da niyya Isra'ila ta kai harin kan 'yar jaridar. Firaministan ya ce sojin Isra'ila sun hana ma'aikatan agaji kaiwa wajen domin kai ɗauki. Ya ce ƙasarsa za ta kai batun gaban taruka na duniya. Sojin Isra'ila sun musanta kai hari kan 'yar jaridar ko hana ma'aikatan agaji kai ɗauki wajen, kuma sun ce suna gudanar da bincike. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a birnin Dnipro na Ukraine sun ce wasu hare-haren sama da Rasha ta kai cikin dare sun hallaka akalla mutum biyu da raunata wasu takwas. Gwamnatin wato gwamnan yankin Alexander Ganza ya ce wuta ta tashi a wurare da dama na birnin, ciki har da gidajen da jama'a ke zaune. Ya ce wasu 'yan mata, ɗaya mai shekara 9, ɗaya ko mai shekara 14, na daga cikin waɗanda suka ji rauni. A jiya Laraba ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince ta baiwa ƙasar ta Ukraine bashin euro miliyan 9,000 da kuma sanya sababbin takunkumai a kan Rasha bayan da Ukraine ɗin ta koma turawa ƙasashen Hungary da Slovakia man Rasha. Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun kaddamar da bincike kan jerin hare-haren da ake kaiwa na kyamar baki a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A kwanakin nan dai hotunan bidiyo da ke nuna yadda ake cin zarafin 'yan Ghana a Afirka ta Kudu sun yaɗu sosai. Harin kyamar baki dai abu ne mai sarƙaƙiya wanda matsala ta tattalin arziki da yaɗa bayanai na ƙarya da sauran wasu matsaloli ke ƙara rura wutarsa.
Ana ta samun karuwar zanga-zanga da tashin hankali inda ake harar baki waɗanda ba 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu ba, yayin da ake shirin gudanar da zabukan ƙananan hukumomi nan gaba a cikin shekarar nan. A watan da ya gabata dai Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su yi kaffa-kaffa sakamakon wata zanga-zanga ta bakin haure da ta rikide ta zama tashin hankali. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, fadar White House ta Amurka ta ce babu wani wa'adi da aka iyakance ko aka sanya na wato kawo ƙarshen tsagaita wuta a yaƙin da Amurka ke yi da Iran, wadda shugaba Trump ya sanar a ranar Talata. Sakataren yaɗa labaran fadar ta White House Karoline Leavitt ta ce ta sanar da hakan ga manema labarai a yayin da take musu ƙarin bayani kan matakin shugaban na wato shugaban Amurkan kan batun. Khalifa Shehu Dokaji na da ƙarin bayani.
Shugaban Amurka Donald Trump dai ya ce ya ƙara wa'adin tsagaita wutar ne saboda shugabannin Iran na matuƙar jin jiki a yaƙin da suke da juna, wanda hakan ya sa suka karaya, sannan suna buƙatar lokacin da za su gabatar da buƙatun da za su kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakaninsu da Amurka da kuma Isra'ila. Haka kuma shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya ce tare jiragen ruwan da ke son shiga ko barin tashar jirgin gaɓar ruwan Iran da Amurka ke yi zai ci gaba da kasancewa wani mataki na ganin ya takure Iran ta fuskar tattalin arziki, wani takunkumi da Amurkan ta sanya wa Iran ɗin da zai jefa ƙasar cikin yanayin matsin tattalin arziki. Sai dai wannan mataki na Amurkan wanda ta sanya shi da zummar jefa ƙasar cikin yanayin matsin tattalin arziki ya sa Iraniyawan ke masa kallon wani salon yaƙi na take wa Iran ɗin 'yancinta na ƙasa mai cikakken iko. Da take magana da manema labarai, sakatariyar yada labaran fadar White House Karoline Leavitt ta jaddada cewar matakin na Trump na yin tasiri kan Iran ɗin, inda ta ce a halin da ake ciki Iran na asarar dala miliyan 500 a kowace rana, sannan tsibirin Kharg ya cika makil, ba a iya fitar da man da ake haƙowa, inda ta kai ga ba a iya fitarwa ko shigar da shi cikin ƙasar. A kuma ta ce Iran ba ta iya biyan al'ummar ƙasar albashi saboda halin tagayyara tattalin arzikin ƙasar ya shiga sakamakon matakin shugaban Amurka Donald Trump.
Khalifa Shehu Doka kenan da wani rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ƙungiyoyin farar hula ke ci gaba da nuna damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takarar mukamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ƙayyade. Ga misali dai, mai neman tsayawa takara zai biya naira miliyan 100 don sayan takardar takara da bayyana aniyar tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa. A lamarin da ƙungiyoyi ke ganin yana cike da illoli ga tsarin dimokuraɗiyya da ci gaban ƙasa tare da haɓaka matsalar cin hanci da rashawa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙungiyar CISLAC mai sa ido a harkar majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke kallon tsawalar farashin takardun neman tsayawa takara da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sara a matsayin wata gagarumar matsala ga sahihan masu neman tsayawa takarar mukamai daban-daban a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC a zaɓen da ke tafe. Awal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar ta CISLAC a Najeriya, ya bayyana damuwarsu game da hakan.
Damuwarmu shine yanzu za a ringa amfani da kuɗi don a ringa shiga takara ko kuma a nemi mukamai, wanda illar shine waɗanda ya cancanta, suna da ilimi, suna da ƙwarewa, suna da gaskiya, suna da kishin ƙasa, ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe da za su biya na siyan fama-famai ba da kuma sauran kuɗaɗe da ake buƙatar su su bayar ga jam'iyya. Saboda haka waɗanda yake dace a ce sun ƙware, suna da kishin ƙasa, suna da fahimta da kuma tausayi da kuma yi wa al'umma aiki, ba za su samu damar shiga wannan takara ba. Cin hanci da rashawa za a daɗa aiwata shi a cikin harkar zaɓe da harkar siyasa a Najeriya, saboda mutane suna ga cewa ta nan ne kawai za su shiga su azurta kansu kuma su azurta waɗanda suke so su azurta. Siyasar wato ubangida za ta ci gaba da aiwatuwa saboda waɗanda ba su da kuɗaɗen Iyayen gidajensu za su iya ba da kuɗaɗen, kuma sannan idan sun ci zaɓe a ci gaba da rigima kamar yadda muka gani a jihar Rivers. Saboda haka akwai babbar illa.
To me ya kamata a yi?
To babban abin da ya dace a yi dai shine, na ɗaya dai muna kira ga su jam'iyyun Najeriya da su rage waɗannan kuɗaɗe idan manto mutanen da za su iya siya halak su ne, ba wai kuɗin sata da sauransu ba. Abu na biyu shine dole ne a zauna a tattauna a ƙasa a kawo maslahar yanda za a daidaita kuɗaɗen da yake ya dace a ce an yi amfani da su a tsarin zaɓe. Muna da wannan dokar amma ba binta ake ba. A tabbatar da kan cewa 'yan siyasa da jam'iyyu sun yi bi wannan dokoki da muke da su, ba a wuce gona da iri ba.
To sai dai Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC, ya ce tsadar farashin takardun tsayawa takarar kamawa ta yi.
A harka ta siyasa, harka ce wacce take mai cin kuɗi ainin. Ita kanta jam'iyya da irin waɗannan kuɗaɗe take yin ayyukanta na yau da kullum.
Amma ana ganin hakan zai hana nagartattun 'yan takara waɗanda suke da karɓuwa a wurin jama'a damar tsayawa takarar.
A'a, nawa ne kuɗin da aka saka? Za ka ga kuɗaɗen nan ba su taka kara sun karya ba idan ba kamar mukamin gwamna da na shugaban ƙasa ba wanda suka kama daga miliyan 50 zuwa miliyan 100. Sauran duka za a ga miliyan 20 ne, miliyan 10, miliyan 5 ko miliyan 6.
Duk da ire-iren waɗannan bayanai dai, masu lura da al'amuran siyasa a Najeriya na ganin ya zama wajibi a sauƙaƙa kuɗaɗen da akan kashe wajen tsayawa takara da yaƙin neman zaɓe don ƙarfafa samar da shugabanci mai tsafta da nagarta a ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan batun siyasar ƙasar kuma, inda a nan a jihar Katsina ne dai ga alama wutar rikicin shugabanci ke ci gaba da ruruwa a jam'iyyar hamayya ta ADC bayan wani ɓangaren jam'iyyar ya shirya zaɓen sababbin shugabanni a yau. Wannan dai na zuwa ne bayan wani kwamitin jam'iyyar ya yi fatali da zaɓen da aka ce an yi a jihar tare da ayyana shi a matsayin wanda ya saba wa tsarin mulkin jam'iyyar ta ADC. Sai dai ɓangaren waɗanda suka yi zaɓen ya ce abin da suka yi halastacce ne. Ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani.
Nan gaba a yau ne ake sa ran ɓangaren da ake ganin yana samun goyon bayan uwar jam'iyyar ADC zai gudanar da zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar a jihar Katsina. Atiku Abubakar Sale, mataimakin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa, ya bayyana cewa abin da ya sa aka samu jinkiri ba a yi zaɓen shugabannin a Katsina ba shine saboda karar da aka shigar a gaban kotu.
Shugaban tsohuwar Legacy ta ADC shi Wamba ya kai jam'iyyar kotu cewa wasu bai yadda a ci gaba da gudanar da tsaruka na ADC ba a wannan jiha ta Katsina. Shine aka ce to ya kamata a yi ma kotu biyayya, aka yi ma kotu biyayya. Satin da ya wuce kotu ta sallami wannan karar da ya shigar cewa baya da hurumin yin haka, kuma ta ba mu daman cewa mu ci gaba da wannan tsare-tsare da muka shirya. Kuma insha Allah ranar Alhamis ita ce ranar da za mu gudanar da babban taro na wannan jam'iyya domin kaddamar da sababbin shugabanni.
To amma kuma akwai waɗanda a baya-bayan nan suka gudanar da zaɓen sabbin shugabannin na jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Ban yaya abin yake kenan?
Ba zan so in yi kakkausar suka ba, amma abin da nake so in tabbatar maka, na zo ne tare da umarnin uwar jam'iyya ta ƙasa. Ina da yaƙinin cewa wanda duk zai wani taro, so taron ya saba ma uwar jam'iyya ta ƙasa. So ban ma san an yi ba, domin abu ne wanda bai da tsari kuma bai kan doka da oda.
To sai dai ɓangaren da ke jayayya da wannan mataki ƙarƙashin jagorancin Musa Usman Wamba ya ce ai ba zaɓe ba ne wannan da za a yi, saboda a cewarsa sun riga sun gudanar da zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Katsina.
Shugabancin da nake yi, wannan ita ce tenuwa ta ta farko wadda dama bata hana nan nemi tenuwa ta biyu ba. Wadda dalilin da ya sa kenan na nemi tenuwa ta biyu, wadda har Allah ya sa aka yi zaɓe jiya. Zaɓen nan kuma da aka yi jiya mun yi shi yadda doka ta tanada, kuma cikin hukuncin Allah a matsayina na shugaban jam'iyya na da wanda aka sake zaɓa a jiya, in Allah ya yarda to na sake komawa akan matsayin kujerata, wanda sauran mabiya na gabaki ɗaya an zaɓe su, wanda muke sa ran da izinin Allah nan da 12 ga wata da tenuwar mu za ta ƙare ta wata mai zuwa za a rantsar da mu in Allah ya yarda.
To amma kuma gashi a Alhamis nan ne wani ɓangare da uwar jam'iyya.
Ta ce ta turo wani kwamiti zai gudanar zaɓen sabbin shugabannin. Me ke faruwa ne a ADC Katsina?
ADC Katsina dai tana zaune lafiya, sai Allah ya jarabce mu da wasu baƙi da suka shigo. To in har wani zai tsira wani wuri daban ya riƙa zama yana kitsa fitina, to ni ban ɗauke shi ɗan jam'iyya na halak ba. Shi kanshi wanda aka turo, in dai har jam'iyya ce ta turo shi, to ai wajen jam'iyya zai zo ba wajen ƙungiya ba. Ba wai mun ce sai mun zama shugabanni bane, abinda muka ce a kamanta adalci.
Rahotanni na cewa a jiya ne kwamitin da ADC ta aika jihar Katsina ya gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi. Masharhanta da dama dai yana ganin muddin jigajigan jam'iyyar ta ADC ba su haɗa kai sun ɗinke duk wani saɓani ba, to akwai yiwuwar hakan ya mata mummunan da baibayi da zai hana ta sakat. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Inda a yanzu yake ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a Dogon Daji da ke jihar Bauchi da Dogon Jeji a jihar Sokoto da kuma Dogon Jeji na jihar Jigawa, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a.